بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله وصفيه وخليله وخيرته من خلقه، بلغ رسالة ربه وأدى الأمانة ونصح الأمة وترك الأمة على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك أو ضال. فاللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يوم مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna rana ta 26 daidai ga watan Ramadan, saura kwana 3 ko kwana 4 a kammala kuma rufe tafsirin da jibi ne da yardan Allah. Yau muna wace rana yau? Yau Lahadi ko? Asabar. Gobe Litinin za mu rufe insha Allah, 28 kenan ga wata. Muna fata Allah ya kai mu, ya ba mu iko, ya kuma karɓi ayyukanmu. Tunda tambayoyi ba su zo ba tukun, to kai tsaye sai mu tafi zuwa ga abin da ke hannunmu. Tambaya ɗaya ce kawai watakil da mata da yawa sukan yi tambayar: malam, ni jini na ya ɗauke, amma sai nake ganin wani abu mai kamar ruwan ɗorawa ko ruwan ƙasa yana fitowa daga jiki. To ai wannan ba jini ba ne. A ƙa'ida in dai jini ya riga ya ɗauke na al'ada, to duk abin da ya biyo baya ba a izina da shi, ba a ba shi hukuncin jini na al'ada. Ana kiransa al-kudra ko kuma as-sufra. Shine muke cewa da Hausa wato durwata durwata. Idan mace ta ga durwata durwata, shine wani abin da ke fitowa daga jikinta bayan tsarki, wannan ɗauraya ne, ba a ba shi hukuncin jini, kuma ba zai hana ta sallah ba, ba zai hana ta azumi ba. Allah ya sa mun gane. To sai mu je ga aya ta farko, malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يعص الله ورسوله ويتعد حدوده يدخله نارا خالدا فيها وله عذاب مهين.
Na'am.
واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا. واللذان يأتيانها منكم فآذوهما، فإن تابا وأصلحا فأعرضوا.
Biyar. Amma waɗanda ke cin ɗaya cikin huɗu na dukiya biyu ne. Ya ce wa rubu'u fardu zawji ma'a min auladil banina yu'tamad haythu utamadna alqawla fi dhikril walad. Dama an ce rabon gado ko dai rabi ne, ko dai rubu'i, ko dai thumuni, ko sulusi, ko sudusi, ko sulusani. Masu cin rabi an faɗe su. To nan sai ce masu warrubu'u ko wanda ya saɓi Allah da manzansa bayan duk abin da aka faɗa na hujjoji game da rabon gado ga yadda za a yi, to man ya'sillaha wa rasulahu, wanda ya saba wa Allah da manzansa, wa ya ta'adda hududahu, ya kuma tsallake ko ya ƙetare haddodin da Allah ya shata, yudkhilhu naran, Allah zai shigar da shi wata wuta, khalidan fiha, yana mai dawama a cikinta, walahu azabun muhin, yana da kuma azaba irin ta wulakanci ko azaba mai wulakantarwa. Allah ka tsare mu. Wallati ya'tina al-fahishata min nisa'ikum, sai kuma sabuwar doka cikin matayenku waɗanda ke aikata alfasha. A nan idan ka ce alfasha, duk laifin da ya yi muni har kana lahu fuhsh, zina a'udhu billah takan kasance ita ce kan gaba idan an ce alfasha. To waɗanda ke zai kewa alfasha cikin matayenku, to fastashidu alaihinna arba'atan minkum, ku tabbatar da shaidu ƙwarara guda huɗu akan an kama su wai turmi da taɓarya Ko kuma mishiya da kuratandu a tabbatar. Shaidar tabbatar da zina abu ne mai gautsin gaske. Wai idan baka iya kama ɓarawo ba, sai ya kama ka. A shari'a, a'udhu billah, inda mutum zai ga wani ya shiga ɗaki da shi da wata mace su ɗauki kamar awa 1 su fito, gashi nan dai duk alamun da ke nuna an yi ba daidai ba sun tabbata, amma ba za ka ce sun yi zina ba. Har sai ka kama su, kamar da na faɗa, turmi da taɓarya. Idan ko kuma sai ka kawo shaidu huɗu. Idan ka je nemo shaida na huɗu, uku sun tabbatar, ɗan ya ce ni ban gani ba, to sai an bulale ka kai, sai ka sha tsumagiya tuma, saboda ne kare mutane mutunci. So babu ne wanda yake mai sauƙi ba gaskiyar magana. Shi yasa kaga mutum ya ce kai ai wancan mazinaciya ce, magana ce mai matuƙar haɗarin gaske, saboda mutuncin mutane kar a taɓa shi. Araftum? Saboda Allah ce ku tabbatar da shaidu guda huɗu minkum, cikin ku muminai. Ba za a karɓi shaidan wanda yake kafiri ba, saboda kafircinsa ya kore masa adalci. Fa in shahidu, in suka shaida akan sun yi zina, to fa amsiku hunna fil buyuti hatta ku ɗaure su a ɗakuna sai sun mutu. Shine hukuncin farko kenan, amma sai aka shafe shi da rajamu. A farkon musulunci in aka kama mace ta zina ko wani, a sa su a kurkuku shekara guda har sai sun mutu. Ya nuna maka mai haɗari da muni da illa da ƙazanci irin na zina. Hatta ya tawaffahun al-maut, ko har sai mutuwa ta ce awaye Allah nasu, ko kuma Allah ya ba su mafita. Sai suka ce to Allah ya kawo mafita din, wanda aka samu da zina in bai taɓa aure ba a bulale shi 100 da kurkukun shekara guda. Idan ku an taɓa yin aure a jefe mutum ya murs har lahira. Shine ma'ana ko Allah ya sanya musu mafita. Wallazani ya'tiyaniha, waɗanda kuma suke zai kewa zina, minkum, cikinku, fa'azuhuma, to ku cutar da su, wato ta hanyar cutarwa da duka da takalmi. Wannan hukunce hukunce daga baya aka shafe su. Fa in taba, idan suka tuba, wa aslaha, suka gyara hanyar su, fa'aridu anhuma, ku kauda kai gabarin su. Inna Allah kana tawwabar rahima, Allah ya kasance mai yawan karɓan tuba ne, mai kuma ainihin rahama ne. Ina fata an gane ko? Wanda ke aikata alfasha ga abin da za a yi musu, wanda suke zai kewa masa kuma daga cikin ku, ku cutar da su ta hanyar gaya musu bakar magana, ya kai lalatacce, mazinaci da sauransu, a jefi. Amma hukuncin da daga baya aka samu saɓanin wannan kenan. Kuma Allah ce ma nansakh min ayatin aw nunsiya na'ti bi khairin minha aw mithliha. Innamat tawbatu.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب، ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما.
إنما التوبة على الله للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب zuwa ƙarshen aya. Aya mai lamba 17 kenan. Allah ce kaɗai tuban da Allah ke sauraron ta ya karɓa tana tabbata ne ga waɗanda ya amsu suke aikata mummunan abu ba da sani ba. Thumma yatubuna min qaribin, sannan su tuba nan kusa kafin mutuwa, shine qaribin a nan. Fa ulaika, irin waɗannan, yatubu Allahu alaihim, Allah zai karɓi tuban su. Wa kana Allahu aliman hakima, ya tabbata Allah mai ilimi ne kuma gwani ne, jalla jalalu. Sai ce walaysat tawbatu, ci gaba.
وليست التوبة للذين يعملون السيئات حتى إذا حضر أحدهم الموت، حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار.
Na'am.
أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما.
Allah ya ce tuba bata tabbata ba ga waɗanda suke aikata mummunan abu. Walaysat at-taubatu lillazina ya'maluna as-sayi'at. Suna aikata mugun abu, sun san ba kyau, da gangar suka dinga durfafar sabo, to ba su da tuba karɓaɓɓiya, suna kan wannan hali hatta idza hadara ahaduhum al-maut, har sai da mutuwa ta zo gadan gadan su sai ce inni tubtu, na tuba yanzu. Allah ya ce ban da shi. La ilaha illallah. Shi yasa ya ce su tuba min qaribin, nan kusa. Tuba ba karɓaɓɓiya ba ce ga waɗanda suke mummunan abu hatta idza hadara ahadahumul maut qala inni tubtu al'ana, har sai lokacin da mutuwa ta halarci ɗayansu ya ce a to na tuba. Shi yasa kuskure ne mutum ya raina sabo. An ce Allah ya ɓoye abu biyar cikin abu biyar. Allah ya ɓoye yarda cikin ɗa'a don karkare na ɗa'a. Misali, karkace to don sadakar naira 1 mai zata yi? Ba naira 1. Karkare na ƙarancin abin da ka bayar, la'alla wannan ya sayo maka yadda gun Ubangiji. Saboda ka ya ɓoye yarda cikin ɗa'a, karkare na. Kuma Allah ya ɓoye fishi cikin sabo. Karkace yau don wannan menene? Cewa da kai sai kuma Allah ya fishin na ɗin. Kuma Allah ya ɓoye, wai aka ce ranar da yake amsa addu'a ranar Juma'a, ya bar abin cikin sirri saboda ai ta fafutukan neman wannan lokacin. Uku kenan. Allah ya ɓoye daren Lailatul Qadar a kwanakin ƙarshe guda 10 na Ramadan don kar a yi ta bacci, a yi ta nema. Saboda duk wanda ya san ran kaza ga watan kaza minti kaza ne, sai ta shirgan baccin shi, sai lokacin ya wanke kafa gashi waliyin Allah ya samu da. To aka ce aje a yi ta aiki. Kuma Allah ya ɓoye ainihin wato ƙimar mutane cikin mu'amala don karkare na kowa. Wanda kare na kila a gun Allah yana da matsayi, in ya ce wallahi za a yi ruwa sai Allah ya ruwan saboda kare ji kunya. To shine ya ɓoye biyar cikin biyar kenan. To kaga daga ciki akwai wannan magana, tuba bata tabbata ba ga waɗanda suke sabo suna abin da suka ga dama, hatta idza hadara ahadahumul mautu, sai da mutuwa ta halarto. Ashe mutuwa halartowa take ƙwarai da gaske, zuwa take lokacin ta yi. Kulle ƙofa da masu gari ba su maganinta, takan zo ne das. Shi wanda lokacin ya kuma ya gani ya sani. Allah ka ba mu gama mai kyau. A wannan lokaci sai ce inni tubtul an, na tuba yanzu. Allah ce to tuba ba za ta karɓu ga masu irin wannan. Walallazina yamutuna wa hum kuffar. Haka Allah baya karɓan tuba ga waɗanda suka mutu suna kafirai. Sun ma riga sun mutu ai. Shi wannan yana saɓon ne sai da ya ga mutuwa tuka ce zai tuba. Ulaika, irin waɗannan, a'tadna lahum azaban alima, mun musu tattalin azaba mai raɗaɗi. Allah ka kare muka tsare mu. Ci gaba.
يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها.
Na'am.
ولا تعضلوهن لتذهبوا ببعض ما آتيتموهن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وعاشروهن بالمعروف فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا.
Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, la yahillu lakum an tarithu nisaa karhan, baya halatta gare ku ko gaje kayan mata bisa dole. Wannan abin da suke ne a jahiliya, idan mace mijinta ya mutu to sai a zo a daka wawa kan dukiyar ko ita kanta tata dukiyar. Shi sa aka kira lokacin zamanin jahiliya. Wala ta'dhuluhunna, kar kuma ku tilasta musu, ka kuntata musu. An gane ko? Litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhun, Don ku kwashe wani ɓangaren abin da kuka ba su na sadaki. Illa an ya'tina fashin bayyana, sai dai idan sun aikata laifi na zina a fili ƙarara, to sai a yanke musu hukunci gwargwadon girman laifin da zai iya ma shafan abin da ke hannunsu. Wa ashiruhunna bil ma'ruf, matayenku ku rayu da su da yanayi mai kyau. In kun ci su ci, in kun sa su sa, magana mai kyau, ku dawo gida da wuri, ku yi musu ado, ku girmama sunayen iyayensu. Babanta ka saya sunan shi, mamanta ka saya sunan, ko da ka girme su, don sun haifa sun baka. Danginta su ga walwala da alkhairi daga shine wa ashiru bil ma'ruf. Ku rayu cikin hali wanda yake nagartacce. Fa in karihtumuhunna, idan kuna jin ma kuna kyamar matayenku, to ai fa asa an takrahu shay'an, mai yiwuwa ne ku kyamaci wani abu, amma wa yaj'al Allah fi khairan kathira, sai ga Allah ya sanya masa alkhairi mai yawa. Matarka ta ɓata maka so ɗaya cikin mu'amala 10, kuma sai ka manci alkhairin ta tara. Na'am, kaga ba a kyauta ba. An ce Imamu Ahmad da ɗansa zai yi aure, ce kaga zo zan gaya maka abu 10, idan ka kiyaye za ka zauna kamar kuna aljannar duniya da matarka. Ba zan faɗi goman duka ba. Daga ciki sai ce da shi, ya kai ɗana, kaga Allah ta'ala ya yafe wa ya mace sallah idan tana al'ada. Ya ce kalli girman sallah, amma Allah ya yafe sallah fa, ya yafe. Ko mace bayan al'ada tana rama sallah? To ya ce ya yafe mata sallah. Kai me yasa ba za ka yafe mata abin da bai kai sallah ba? Ka ji fiqhu. In dai sallah tare da girmanta idan ranar kiyama ba ta yi kyau, mutum ba zai tsira ba. Amma Allah ya yafe ma ya mace saboda uzuri na jinin al'ada. To kai me yasa abin da bai kai sallah ba ba za ka yafe mata ba? Akan bata ma girki ba sai kai ta rigima, sai maganar saki misali. To shine ce fa in karihtumuhunna, in ma kun kyamaci matayenku, fa asa an takrahu shay'an, tayi ku ki wani abu, amma Allah ya sanya masa alkhairi mai tarin yawa. Ya ce kutiba alaikumul qitalu wa huwa kurhun lakum fa asa an takrahu shay'an wa khairun lakum. An gane ko? Wa in aradtum, ci gaba.
وإن أردتم استبدال زوج مكان زوج وآتيتم إحداهن قنطارا فلا تأخذوا منه شيئا أتأخذونه بهتانا وإثما مبينا.
Wa in aradtum istibdala zawjin makana zawjin, istibdala zawjin makana zawjin wa ataytum ihdahunna qintara. Allah ya ce idan kuna ma tunanin za ku saki wasu matan ku kawo wasu, shikenan, to ba hana ka ko? Alhali wa ataytum ihdahunna qintara, ɗayan nan kuma da kuke son ku rabu da su, kun ba su kuɗi mai yawa, kuɗi ma ɗuɗu, kuɗi mai yawan gaske, qintar. To fala ta'khudhu minhu shay'a, kar ku karɓi komai daga ciki. Ka aure ta, ka kashe kuɗi mai wajen sadaki, kun yi kwanciyar aure, kun ni'imtu da juna, ka sake ta, sannan kuma ka ce ki biya ni kuɗi? Allah ta'ala ce a ta'khudunahu, anya za ku karɓi wannan kuɗin? Buhutanan, bayan kuma ƙarya ne yin haka ɗin, cuwa-cuwa ne ku yi haka, wa ithman mubina, kuma laifi ne mai girma. To kaga adalcin musulunci kenan. Sabanin abin da ake da shi a wasu ƙasashe, idan mutum ya saki mace to kuma shi kenan sai a raba dukiyar gaba ɗaya a bashi rabi, ko da shi wahalar nema kuwa. Wani lokaci ma har ma ya fita ya bar gidan. Musulunci sai ya zamanto ya yi abu tsaka-tsaki wanda shi ne adalci, ba cuta ba cutarwa. Wa kaifa ta'khuduna, ka karanta?
وكيف تأخذونه وقد أفضى بعضكم إلى بعض وأخذن منكم
Wa kaifa ta'khuduna, da ƙaƙa za ku karɓa irin wannan kuɗin, ta yaya? Wa qad afda ba'dukum ila ba'din, alhali sashi ya cuɗanya, ya cakuɗu da sashi. Kun yi zaman aure, wai hanci ya riga dagule da majina, kun zama ɗaya, matarka ce, ga 'ya'ya rututu. Shine ya za a yi ainihin ku haka bayan kun cakuɗu da juna? Wa akhadna minkum mithaqan ghalidha, sun riki alkawari mai ƙarfi wato daga gare ku, shine na zama lafiya da biyan sadaki da mu'amala mai kyau. In an rabu shikenan, amma bai kamata a ce waɗannan kuɗaɗen za a karɓe su. Bayan mun ji wannan kuma, sai sabuwar doka da Allah ta'ala zai fayyace mana adadin matan da suka haramta mutum ya aure su, tun daga kan aya ta 20 da nawa kenan, biyu, har zuwa kan wal muhsanat kan izo. Za mu ji mata ɗaiɗaiɗai guda 15 suka haramta namiji ya aura, suna kuma ta ƙara mata uku. Idan ka tara jimilla, mata ɗaiɗai 18 ne suka haramta namiji ya aure su. Amma nan ga ainihin 15 ta mu fara da ta farko.
ولا تنكحوا ما نكح آباؤكم من النساء إلا ما قد سلف إنه كان فاحشة ومقتا وساء سبيلا.
Kaji aya ta 22, wanda ta fara magana akan farkon irin macen da haramun ne mutum ya aure ta. Wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa illa ma qad salaf. Allah ce a kul kuka aure matayen da iyayenku ubanninku suka aure su. Ah, yo, babanka ya auri wanci, ta zama uwa gare ka, ba sai ta haife ka ba. Matar babanka uwa ka ce, ko da ya sake ta ko ya sake ta, ya zama no-go area. Haramun ne ko da ku biyu kuka rage a duniya, ba za ka aure ta. Tsaftar musulunci ke. An gane ko? Illa ma qad salaf, sai kwaribi da kwakyarar da aka yi a baya. In an yaka ba shi ke riga ya wuce. Afallahu amma salaf. Allah ya ce innahu, irin wannan kwabar ɗaya auri matar uban shi ko da sun rabu, kai, kana fahisha, mummunan laifi ne mai ɗoyi a duniyar imani da hankali, wa makatan, kyamatacce ne ba, wasa a sabila, tir da tafarki, inda tafarkin mutane kenan mutum ya aure matar baban shi. Kun ji cikin mata 15 mun samu nawa? Ayar da malam zai karanto mana, ku yi lissafi, mata ne rigas 13, sai ka haɗa an samu 14, ta ƙarshe kuma ɗaya, 15. Adadin su kenan a ƙur'ani da kuma guda uku a sunna. In mun ƙare su za mu ji su kuma na sunna inda lokaci. Iqra wa iyyakum.
حرمت عليكم أمهاتكم وبناتكم وأخواتكم وعماتكم وخالاتكم وبنات الأخ وبنات الأخ وبنات الأخت وأمهاتكم اللاتي أرضعنكم وأخواتكم من الرضاعة وأمهات نسائكم وربائبكم اللاتي في حجوركم من نسائكم اللاتي دخلتم بهن، فإن لم تكونوا دخلتم بهن فلا جناح عليكم وحلائل أبنائكم الذين من أصلابكم وأن تجمعوا بين الأختين إلا ما قد سلف إن الله كان غفورا رحيما.
Waɗannan mataye in kuka bi su da ke guda nawa ne? 13. Ku haɗa da mace ta farko nawa? Yawwa, sai wal muhsanat a gaba. Allah ta'ala ya ce hurrimat alaikum ummahatukum, an haramta muku auren uwayenku mata. Ayo, wadda ta haife ka, subhanallah, khalas.
Ai magana ta ƙare. Haramun ne mutum ya auri uwar da ta haife shi. A'udhu billah. Ɗaya kenan. To wannan uwar wacce ce? Shin wal iyadu billah, wanda aka yi cikinsa a kwazazzabo a kwararo, shin uwarsa ce? Uwarsa ce? To ba aure aka yi. Zai aure ta? A'udhu billah. Ba zai aure ta. Yawwa, to wannan kenan. Uwa uwa ce. Ko formula da na baku na rabon na marasa cin gado ko? Ai kaga me nace da ku? Ishlaka zina ta shigo ciki. Saboda an haramta muku auren iyayenku mata, ɗaya kenan. Wa banatukum, da ƴaƴanku mata wanda ka haifa, yana magana aure. Haramun. Amma masu ganin cewa wanda duk ya rayu da karuwa ta haifi mace ta hanyar zina, to zai yi auren wannan yarinyar? Ba uwar bana, tunda ba yarsa bace. Ya kuka yi shiru? Ba zai aure ta ba? To ai ba ya aure ba. Eh, akwai masu cewa aure tana tsakaninsu. Wani da ya je ya ce to amma maguzawa ne ko malam? To ai ko maguzawa ai suna da tsafta su ma misali a rayuwarsu misali. Masu ganin cewa za a iya yi tunda wai ba aure aka yi ba, kai ai da ƙazanta ai. Ai jininsa ne. Biologically. Ko da dai shar'an. Ala kulli halin, hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum. Biyu kenan? Wa akhawatukum, da ƴan uwanku mata, uwa ɗaya uba ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya. Muddin ƴar uwarka ce ya ko ƙanwa, haram ne ka aure ta. Shi yasa ka kaɗaita da ita a ɗaki ba matsala. Jininka ce. Ba a tsammanin sakarci. Amma ko da ƙanwarka ce yarka a ɗakinsu na kwana, ba halatta ka kutsa musu kai. To ai ƙanana ne, ai ƙannenka ne, amma ba za ka so gansu a cikin yanayin da bai kamata ba. A mahaifiya ma ba a yadda ka kutsa kai ba sai ka yi sallama, mama in shigo? Kwarai da gaske. Musulunci addinin tsafta da mutunci da kamun kai. Hurimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum. Nawa kenan? Sannan kuma wa ammatukum, da ammominku. Wace ce amma? Yar uba ko kanwar uba. Haramun ne baba ka aure ta. Ina jin ba ita ce gogo ba ko? Yawwa, haramun ne mutum ya auri baban shi. Eh, da ita da mahaifiyata ubansu ɗaya. A to ai uwa ce gare. Ba magana mutum aure ta. Iya ko kanwa, kuma koda suna uwa ɗaya uba ɗaya uba ɗaya uwa ɗaya, ai dai sun biyo layi ɗaya. Nawa kenan? Wa khalatukum, da kuma khalolinku, gogo kenan. Ita khala ai ɓangaren uwa ce, amma kuma ɓangaren uba ne. Kamar namiji ammu da kuma khalu. Saboda duk matar da take kanwar mahaifiyarka koya, ita ma haramun ne ka aure cikin wannan jere da Allah ta'ala ya gaya mana. Nawa kenan? Ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum. Yawwa. Na shida, wa banatul akh. Ƴaƴa mata na ɗan uwanka. Wannan ɗan uwanka ne. Uwa ɗaya uba ɗaya, uba ɗaya, uwa ɗaya, sai ya haifi ƴa. To ai ƴarka ce. Ko kuwa? Ba aure tsakaninku. Shine banatul akhi wa banatul ukht, da kuma ƴaƴa mata na ƴan uwanka mace. Nan ce aka yi banatul akhi da kuma banatul ukht. Waɗannan guda bakwai su ake kira al-muharramatu minan nasab. Haramtattu a dalilin dangantaka ta jini. Ummahatukum wa banatukum akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akh wa banatul ukht. Bakwai ɗin nan sun haramta qat'an har abada, ko ku biyu kuka rige a duniya, mace da namiji, Sai dai ka haƙura da aure sai an je aljanna in Allah su Allah ba. Amma ba zai yiwu sam. Kun gane ko? Waɗannan guda bakwai su aka haramta daga jini. Kuma ka duba cikin sura mai lamba 25 aya ta 54, sai Allah nuna dangantakan mutum dama aure da jini ne. Yace wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan faja'alahu nasaban wasira wa kana rabbuka qadira. Saboda waɗannan su aka haramta ta hanyar dangantaka irin ta jini. To sai mu je kuma wasu da aka haramta ba dalilin dangantakar jini ba. Na nawa kenan? Na takwas. Sai ce wa ummahatukum allati arda'anakum. Farko sai ce wa ummahatukum ya shiru, amma da ce wa ummahatukum sai ya bayyana iyayenku mata amma ba su suka haife ku ba. To ina haramcin ya zo? Sun shayar da ku nono. Ita suka kira foster mother, fosterhood kenan. An gane ko? Duk matar da ta shayar da kai nono to haramun ne ka aure ta a dalilin wannan shan nono din. Imam al-Bukhari ya fidda hadithi cikin Kitabul Ilm. Wani mutum a Madina yana zaune, ala tun ina jin a Makka ne ma, yana zaune da matarsa. Salin alin sai wata tsohuwa ta ce, kai na ba shayar da ko nono kai da matarka, ko da dai za a zo nan gaba nan wa akhwatukum min ar-rida'a kin za mu ji wannan. Amma yanzu nan duk matar da ta shayar da kai nono to haramun ne ka aure. To shine fatawar al'alamatu Ibn Uthaymin, ya ce to kaga abin nan da ake kira wai bankin nono, the milk bank, to kaji hadarin. Idan mutum ya je a ƙasashen da aka ce sun ci gaba, yaro ya ƙi karɓar nono, sai aka ce to a asibiti akwai milk bank wanda an gyara alkinta, sai ka je ka ga layin nono kuma na mata ne fa suka bayar, aka ba su kuɗi, aka tabbatu da akwai tsaye wallahi. To sai a tara nonon a cikin kwalabe masu tsafta, kawai sai ka ce wannan yayi, a ɗauka a bashi. To malam ya ce a ribibin rayuwa kila ya auri wata mai wannan nono, ko ba zai yiwu ba ne? To kaga musulunci sai ya ba mu mafita. Eh, wa ummahatukum allati arda'anakum, iyayenku waɗanda suka shayar da ku nono haramun ne ku aure su. Nawa kenan? Takwas ko? Yawa. Wa akhawatukum min ar-rida'a, da kuma ƴan uwanku mata da ba wai cikin ba ta hanyar dangantakar jini ba ne, a'a tare aka haɗa ka da ita aka shayar da ku nono. An ɗauko ta daga Saudiya, kai kuma daga Afirka, wata mace ta shayar da ku nono tare a Kano, haramun ne ka aure ta. ‘Yar uwarka ce. Daga wace angle? Jini ko shayarwa? Shayarwa. Don ya tabbata cewa ya harumu bin rada'ati ma ya harumu bin nasabi, ka'ida. Yana haramta a dalilin nono abin da ya haramta a dalilin jini. Za mu zo cikin ƙarin mata uku ku ji wannan magana. Mun samu nawa? Hurmat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum wa ammatukum wa khalatukum wa banatul akh wa banatul ukht wa ummahatukum allati arda'anakum wa akhawatukum min ar-rida'a. To a nan ne waccan matar ta ce da wani mutum, kai matan nan taka fa na shayar da ku nono. Yace me kika ce? Da kai da ita kuna na shayar da ku nono. Malam sai ya jigum shi da matarsa, sai ya shiga gida ce wance kin ji? Ta ce to ai ba ga ta zama ba. Sai ta sa hijabi ta ce ka nisance ni, maza ka je Madina, annabi na raye, ka je ka tambaye shi. La ilaha illallah. Akan wannan Bukhari ya kulla babi, babin wanda ya tafiya saboda mas'ala ɗaya. Ba dole ba. To yanzu misali idan kuma sun haihu, to ya matsayin 'ya'ya? Idan suna da 'ya'ya, ya matsayin 'ya'yan? To ai haramun ne aure ta ai. Ai bai sani ba Jamil, ai bai sani ba. Bai sani ba ko kuwa. Saboda malam mutumin sai ni gari sai Madina. A rikice. Sahabai sun ji daɗi wallahi. Ya manzo Allah kaji kaji. Kun san me annabi ya ce da shi? Sai ce kaifa wa qad qil. To ya za a yi tunda an faɗa? An samu amsa? Kwarai kuwa. Je ka.
Rabu da ita kawai. Kai jama'a, to kaga ashe wancan maganan wani wai nonon bankin nono shegantaka ce kawai na Yahudu, tuba babu. Shi yasa wallahi idan ka bi son zuciyarsu, wala in ittabata ahwa'ahu. Saboda haka ya ne annabi ce da shi kaifa wa qad qil. To ya za a yi? An riga an faɗa, ma na je ka sake ta kawai. Allahu akbar. To wannan tsohuwa ta yi laifi? Na? Amma ta kunna musu wuta aiko? Da ta yi shiru a tafi haka ko? Na'am. Eh to yake cewa idan ta sani ita wannan gyatumar ta san cewa mutumin nan da wannan matan na sha da su, ta yi shiru, ta yi laifi. Ko ba ta laifi ba? Domin Allah ce wa akhawatukum min ar-rida'a, ƙarƙashin mai hurrimat. To yaya za ta ga haramun ta yi shiru? Ai abin da ta yi ibada ta yi ai. Shi dama abu kawai maka daɗi ba, in agun Allah daɗi to daɗin kenan. Kuma duk laifi ko ya maka daɗi agun Allah in ba na to rashin daɗi ne. Eh wallah. Araftum? Da haka yani Allah ta'ala ce wa akhawatukum min ar-rida'a. Mun samu nawa kenan? Tara. Sai ce wa ummahatu nisa'ikum. Yawwa. Daga cikin matan da aka haramta akwai iyayen matanku. Duk matar da ta tsuguna ta haifa maka matarka to uwarka ce. Ba kai ba aurenta. Ah, uwar matarka ce to. Uwa ce. Shi yasa a mutunci na Bahaushe bai fiye kiran sunan uwar matarsa a fili. Ni da sani na. Ko? Yana sayawa. In ce mama, ko ya kumbu, ko ya duku. Wani dai suna da honorific title misali saboda wato sayawa. Ko ban sani ko na al'adan ana kiyawa yanzu. Kuma ya kamata a ci gaba da kiyayewa. Matar da ta haifa maka ainihin abin ka ce mata ainihin mama. Ko ka girme ta. Ta haifa ta baka to. Ai an wuce wurin. Kai dai ba za ka aure ta ba kuma. To kaga ashe sai ka mutunta ta. In ta ce kai ɗana, ka ce sannu mama. Saboda ta haifa ta baka. Wannan shine mutuntawa. An gane ko? Wa ummahatu nisa'ikum. Nawa kenan? Ya kai 10? To, wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihinna fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha alaykum. Haka kuma raba'ib. Raba'ibu ita ma haramun ne ka aure ta. Ita ce mata ta mace ta 11. Guda ɗaya ana ce mata me? Rabiba. To haramun ne mutum ya auri Rabiba. Wace ce Rabiba? Ita muke kira Shamiya. Yarinya ce da ka auro uwarta sai ta taho da ita gidanka, ba kai ne babanta ba. To ai Shamiya ce to. Tana shan miya ne a gidanka albarkacin wa? Na yadda muna ce mata agola ko muna cewa shamiya. Saboda albarkar kaza ka dangare ke shan ruwan kasko, shi take ana misali. So agola ka ce ita ce Rabiba. Araftun? To haramun ne idan ka auri mace kuma ka auri yatta, amma da sharaɗi in an kwanta da uwar. Haka Allah ce. Wa raba'ibukum allati fi hujurikum min nisa'ikum allati dakhaltum bihin. Amma fa in lam takunu dakhaltum bihinna fala junaha. Idan mutum aka ɗaura masa aure da mace sai ya ga ‘yar sai ce to gaskiya na fi son ‘yar. A to ba shari'a ba ne? Shari'a ce ai ko? Sai dai ya za a yi, ku ban labari. Eh? Sai ya je ya sami ainihin uwar. Ya ce to wancan na zo miki da bishara ne. Eh, ya ce.
Ce ashe haka Allah ke halitta? Allahu akbar. Ta ce me kake nufi? To kinji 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 kinji. Wallahi yar mu ce, to kuma saboda kaza kaza auren da ita za a yi. Za ta yadda? In aka gamu da mai imani za ta ce ba Allah ya yadda ba? La ilaha illallah. Amma da sharaɗi idan ba a yi kwanciyar aure da ita uwar ba, shine consummation of marriage. Babu consummation. Idan ko har ya kwanta da ita to haram. Ku dubi shari'a. Turaka mutum zai iya auren agola shamiya a gidan shi da sharaɗi idan bai yi duhuli da uwar ba. An ɗaura aure ƙarfe 2, to shikenan sai ga 'yar, kamar da bayani da ya gabata. To idan haka ta faru shikenan sai aurar auren. Kuma a je a ɗaura aure da 'yar. Ni dai ban taɓa gana haka ya faru ba. Kuma ina kore ya faru ne, amma ni ban taɓa gani ba. Kuma in ya faru ba laifi ba ne, in dai an tara sharaɗi. Saboda idan ko ya riga ya kwanta da shi kenan gaba ɗaya. A fahimtum? Tayyib, nawa kenan? Sai ce wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. In ka ce hala'il ya to fa'a'il sigatu muntahal jumu'. An gane ko? Menene guda ɗayan hala'il? Halila, jamil. Halila. Matar ɗanka ita ce halila. Ɗan da ka haifa yana da mace, a to ai ‘yarka ce. Ai da kai da kaya mallakan wuya ne. Ba ka yi ba maganan ka auri matar ɗanka ko ya sake ta. To amma wani irin ɗa ne sai Allah ya ba da sharaɗi. Alladhina min aslabikum. Aha. ‘Ya'yanku na tsatso, banda ‘ya'yan tabanni kenan. Domin Allah ce ud'uhum li aba'ihim. Yace ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullah wa khatamun nabiy. Kaga nan saboda arusa tabanni ne. A Larabawa a al'adarsu mutum yakan ce jama'a wannan bawan da na je na samu na yi adopting ɗinsa ya zama ɗana. Ya fi shi ba. Wannan shi ake kira adoption, shine tabanni kenan. Wannan al'ada ce da ta shahara tsakanin Larabawa. Arabtum? Sai mutum ce na ɗauki wannan a matsayin ɗana, zai gaje ni, zan gaje shi. Ai baka haife shi ba. To ana nan ana nan har lokacin da Zaidu ibn Haritha ibn Sharahil al-Kalabi, don kusan connection tsakanin abin. Lokacin da Zaidu aka je aka sato shi aka sayar da shi a kasuwar Ukaz a Makka, uban shi Haritha yana ta kuka, yana cewa ban san halin da Zaidu ke ciki ba, yana raye ko ajali ya zo masa. Wannan kuma ya faru ne kafin manzon Allah, Allah ya bashi manzanci. Sai aka zo aka sai da shi a Makka. To sai wani cikin dangin Nana Khadija sai ya sai shi. Sai kuma Nana Khadija. Ka ji dalilin shigansa gidan manzon Allah. Ana nan ana nan sai wani ce da shi, ah wani ni ko na ga ɗanka a Makka. Ya ce Allah ce ƙwarai kuwa. Ɗaya daga cikin manyan matan Makka, tunda a lokacin ana sai da bayi, ta sai shi. Ya ce to ai ban ci ta zama ba. Sai bar ƙauyensu Banu Kilab ko Banu Kalb, sai suka nufi Makka. Aka kai shi kuma gidan Manzon sallallahu alaihi lokaci. Zaidu ya ga babansa. To a wannan lokacin har Zaidu ya zama ɗan gida. Manzo Allah ya ce to sallallahu alaihi wasallam, Zaidu waye wannan? Ya ce babana ne. Wannan fa ya ce baffana ne. To sun zo su tafi da kai ne. Sai ce ai ni kuwa ba zan iya zaɓen kowa a kanka ba. Uban ya ce kai Zaidu ka zaɓi bauta ka bar ɗan ce baba ni na ga abin da na gani game da wannan mutumin. Kafin fa Allah ya bashi manzancin aka yi. Ana gani kamar da shekara wajen 5, he was 35 a lokacin sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ni abin da na gani ba zan yi hasarar maƙwabtaka da wannan ba.
Kaji inda Allah ya ma Zaidu gata, baban Usama ɗan Zaidu. Kana jin Usama. Wannan yi dalilin zaman Zaidu bin Haritha a gidan. Shikenan uban ya ce a shi tunda kana cikin kwanciyar hankali, khalas, magana ta ƙare. To ganin irin halaccin da Zaidu yayi, annabi ya ce ya ku mutane Makka, bisa al'adan garin a lokacin, Zaidu ɗana ne. Kaji dalilin. Saboda shine prevalent culture a lokacin kafin wahayi ya zo. Zaidu ɗana ne, hajji za ake ce da Zaidu bin Muhammad. Allah ya ce sam, Allah ya rusa wani. Har ma aka ɗauki Nana Zainab bintu Jahshin ko? Aka aura mai. Ita kuma tana ganin ai ita mace ce mai nobility, tana da kima, ta auri bawa. Sai zaman ya ƙi daɗi. To sai Allah ya ce, sai shi Zaidu ya sake ta. Allah ya ce ka aure ta. A mutanen Makka, ka gani ya auri matar ɗan shi. Sai Allah ya saukar da wahayi. Falamma qada Zaidun minha wataran zawwajnakaha. Lokacin da rayuwar auren ta kare, mu muka aura maka ita. Magana ta kare. To shine Allah ta'ala yake cewa a'a, ma kana Muhammadun aba ahadin min, ba baban ɗaya daga cikin ku ba ne. Kuna cewa Zaid ibn Muhammad ba baban shi ba ne. Ud'uhum li abai. Daga nan aka daina kiransa Zaid ibn Muhammad, kuma Zaid ibn Haritha. Kun gane connection din waccan ayan da wannan? Shi yasa da Allah ke maganan wato matan da suka haramta, matan ɗanka, ya ce ɗanka na tsatso, min aslabihim. Kenan idan misali a nan Kano, idan ka je gidan marayu ka ɗauki wani saurayi yaro tun yana shekara ba, ka ɗauka ka kawo shi gidanka har ya zama mutum, ya kai shekara 20, kai masa aure, to ai ba ɗanka ba ne. Ko ɗanka ne? Ko da a makaranta yana maka kara, yana amsa sunanka, ba dai ɗanka ba ne. Don ya ce mai min aslabikum, ‘ya'yanku, matan ‘ya'yanku, ‘ya'yan naku na tsatso, wannan ba na tsatso ba ne. Al'ada dai kawai za ta sa ba za ka aure ta ba kawai, amma inda zai sake ta, in ka aure ta fa, yayi? Yayi mana. Sai dai Bahaushe a irin fiƙihunsa yakan ce akan bar halal, to sai a bari da haka misali. Ba don haramun ba ne. Abokinka da kuka yi wasan ƙasa tare, kuka yi wasan langa, kuka girma, ya auri mace, kuna tare, sai ya sake ta, za ka aure ta? A al'ada ya halatta? To amma madalla, amma a shari'a ai ba laifi ba ne. Kai ba ma matar abokinka ba, uncle ɗinka in ya saki mace za ka iya aurenta. Uncle, ba mahaifinka na jini ba. To sai dai irin wannan aure in an yi, sai dai ka bar garin kawai. Dan zama a garin ba zai yiwu ba. A al'ada yana da wahala ya faru. Wato akan samu abin da shari'a ba ta hana ba, amma akan bari kawai. Wani na ganin ba sai kai wannan auren mutum da ai ba ita kaɗai mace misali. Yanzu cin naman doki haramun ne? Ba haramun ba ne. Yato amma sai ka ci? Sai ka bar shi saboda wancan ƙa'idar misali. Saboda haka Allah ya koro mana adadin matayen da suka haramta a aure su ciki, kamar da muka ji Allah ta'ala ce me? Wa halailu abna'ikum alladhina min aslabikum. Kun gane wannan? Mata nawa kenan? Sha nawa? Yawa. Sai ce wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salafa inna Allah kana ghafurur rahima. Haka ku tara ƴan uwa guda biyu a lokaci guda haram. Ba zai yiwu ya da kanwa ka ce ka aure su a lokaci guda, baya halatta. Na tabbata kun san 'ya'yan manzon Allah guda biyu masu albarka da wani sahabi ya aure su a lokaci guda ne? La, waye wannan sahabin? Shi yasa ake ce da shi zun. To wannan yasa kullum ina maimaita wata tambaya da na shayi, kullum na maimaita. Ɗazu ma lecture da na yau mata a wani wuri ɗazun, na kawo musu matsala.
Wasu ne kuma suka ce, malam, ka ba mu wata tambaya shekaru aro aro baka ba mu amsa ba. Na ce, to wace tambaya ce? Ita zan sake faɗa, na faɗanta kusan kullum. Mace ce aka ce aka je yani a wani ƙauye, a wani gari, aka yi yaƙe-yaƙe a ƙauyensu. Ƙauyen da matar ta je mata da yawa sun mutu, a'udhu billah. Wannan matar ita ma da ta je sai babu labarinta. Sati guda shuru, wata guda shuru, me za a ɗauka? Me za a ɗauka? Bisa wannan zaton ta mutu sai iyayenta suka ɗauki ƙanwarta suka ba mijinta. Suka ce, wani wance dai wannan annobar da ta faru mana jin ta rutsa da ita, amma zamanku da kuka yi na alkhairi ga ƙanwata mun baka. An ɗaura aure, ƙanwata tare da sati sai ya ta dawo. To shine suka ce, malam, ka tambaye mu yanzu wace ce matar, a nan ka bar mu baka ba mu amsa ba. Na ce, ah, to a yanzu tun da ka faɗa sai ka ba da, an ce ku je ku nemi amsa ne misali. To ina zan tambaye ku wannan taro mai albarka, a ganin ku yanzu wace ce matar? Ƙanwar dukkansu matansu? Dukkansu? To madalla, ina zuwa. Idan ka ce dukkansu matan ne, to ai gashi Allah ce wa an tajma'u bainal ukhtayn. Kafin zaɓi ku gaya min wace ce bisa shari'a matar yanzu. Ta farkon ce matar? Hatu burhanakum. Me yasa ta farkon ce matar? Na'am, madalla ya ce saboda ai zato suke yi. Ko ba haka ba? Ai suna zaton ta mutu ne, kuma wa inna dhanna la yughni. To shikenan. Kenan a fahimtar ku ita yarce matar, to ya za ka yi da ɗaurin auren da aka da kanwa, ya za a yi? Na'am, ya mutu, wane mutum? Amma don mu wuce, ita wannan kanwar ce matar bayar ba.
Allah ƙara lafiya.
Mu bayyana ko mu wuce? Abinda ya sa kanwar ce matar dahir bayar ba, saboda wannan aya da muke ciki. Wannan aya wa an tajma'u bainal ukhtayn illa ma qad salafa inna Allah kana ghafurur rahim. Shin da wani dalili yasa aka aura masa kanwar? Saboda inda tana raye da sun yi haram kenan. Ko mu gane ba? Inda sun tabbata tana raye kuma suka aura mai kanwar, sun saɓi Allah, kuma auren bai yi ba. To amma mun yadda auren yayi bisa yaƙinin cewa yar ta mutu. In ko ta mutu, auren shi ma ya mutu. In ko haka ne, technically kanwar ce matar, bayar bace. Ban gane ko kun gane ba. Nan kanwar ce matar, ai na gaya muku dalili ai. Magana cewa ai zato aka yi, a to ai zaton ya tabbata ai to. Wannan ana kiransa azzannur rajih. Domin inda zaton bai tabbata ba, to me hukunci shi kansa auren da suka daura? Yanzu ko kun yadda kanwar an daura aure? Kuma auren ya tabbata? To ai da haramun ne inda wancan zaton bai tabbata ba. Saboda haɗa ƴan uwa guda biyu haramun ne. Tunda muka ce auren yayi, to dole ne wancan ta mutu kawai. Koda dole ta mutu mana. Koda daga baya gashi bata mutu ba kuwa. To yanzu abin da za a yi kawai, kun san mafitar? Sai ya kira kanwar, to wance kin ga yadda Allah ya yi abin. Kuma dai kin ga yan nan taki muna da 'ya'ya. Ni ki haƙura in sake ki, ke ce matata ko shakka ba. Bari in sake ki dan ta dawo. Sai dai fakara, domin ita ke da haƙƙi. Sai rarrashi, inda hali ka nemo kuɗi mai kauri, ka ce gashi ki zaman zawarci, Allah kawo miki miji.
In ta ki, gaskiya ne, gaskiya ne, tana da kuma haƙƙi ta ce ni wallahi yanzu na ga mijin zama wallahi. Kwarai kuwa. Amma matsala ce fiqhiyya. Karka ce wannan ce matar ita ainihin ta farkon, babu dalili. In ka ce ita ce, to auren da aka kulla kana nufin zina suka yi kenan. In ko ba za ka faɗi haka ba, to dole ka tabbatar da tun da dai an gina abin bisa yaƙinin ta daga tara su ne ta. Wannan matsala ce da waɗannan bayan Allah suka ce na daɗe da ba su tambaya ban ba su amsa ba, to amsa kenan, kuma na sha faɗa wurare da yawa. Wallahu ta'ala a'lamu bit tawfiq. Wa an tajma'u bayna lukhtayn illa ma qad salaf. Haka ku haɗa ƴan uwa biyu haramun ne sai abin da ya riga ya wuce a baya. Inna Allah kana ghafur rahima. Allah mai yawan gafara ne, rahima mai jin kai ne. Huna intaha alwaqt. Na'am, na'am, na'am.
A wajen babin da a ce miji ya ɓata.
Na'am.
Shekaru ba gani ba, akwai ƙayyadewar lokacin da za a yi har masa.
Madalla.
To ita su mata babu wannan?
Yawwa, dama akwai wanda suka kawo wannan magana. Ai idan miji aka neme shi aka rasa, an ce mace ta zauna har shekara 4 saboda tunanin lokacin dawowarsa. Idan an kai jallin da aka ɗebe ƙauna kwata-kwata, shikenan alƙali ya kashe auren ta ya aure, musamman in yarinya ce don kar ta cutu. To amma yanzu magana da ake yi game da mace, ita ma a jira mana. Amma abin da ake cewa ai iyayenta ne suka yi gajin haƙuri ai. Ko? Tunda kuma suka yi haƙuri, aure ya tabbata. Ko ita wancan da aka ce a jira miji, aka ce a duka duka yarinya shekaranta 20, tana da ƙuruciya, ba za ta jira shekara 4. Alƙali ya kalli matsalar kar ta cutu, zai ɗaukan mataki ya kashe ta aure wani miji, saboda kar ta fuskanci barazana, tana da ƙuruciya ga sha'awa. Wannan yana daga cikin daman abin da ake kira discretion na alƙali, ya kalli abu na wato ya kalli mai dace maslaha. Eh, ta zauna shekara 4, amma a wannan shekarun nata yarinya ce. Na'am. Sannan kaddara Allah ya mata zubin kyau, ta zauna shekara 4, wancan mutumin babu labari, babu waya, shuru, ba mata adalci ba. Na yadda akwai wannan matsalar, a jira shi. To amma inda wannan matsalar fa, saboda haka wancan akwai wannan matsokata din, to waɗancan iyayen ne ba su jira ba aito. Kuma me yasa su ba su jira ba? Ai bambancinsa da wannan suna da ƙara'in dalilan da ke sa suka gamsu. Na gaya muku da aka je ƙauyen, kusan duk matan da suka je an ce sun mutu. Ita kuma ta je ƙauyen. To a shi kaga suna dalili mai ƙarfin gaske da ke tabbatar da mutuwa. Bisa wannan kuma sannan sati ɗaya, wata ɗaya babu labarinta, me za a ɗauka? Amma shi wancan mijin wakil tabbas ya mutu. Kaga inda suka bambanta kenan. Nan an gamsu ne. To tare da haka suka ce kai, wance ta mutu. Kila ma sun aika a babu labarinta. Ba za ka hana zuciya yanke wannan shawarar ba. An gane? Ko shi namijin idan aka ce au wani da aka tafi ba ma jin yana raye, ce eh baya raye, sai a ce a zauna kuma shekara 4. To saboda haka misali a nan wurin ita ce magana. Mun riga mun wuce wannan gaba din. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu kai gobe salin alin, za mu ɗora akan mu ji mace ta nawa. Nan mun samu 14 ko? Yawwa, za mu ji mace ta 15, sannan mu ƙara raguwar nawa? Uku. Total ɗin mata da suka haramta sun kasance guda nawa kenan? 18 da mutum ba zai aure su ba a shari'ar musulunci. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifuna wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.